Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Gaskiya mutane da yawa suna tambaya akan aiki a bankoki ko mu'amala da banki. 'Yan kasuwa da suke amso takarda a cikin bank ko bashi, yaya ne hukuncin shi? Kuma akwai cikinsu wani Malam Bashir, shi ma ya tambaya, ya ce caution shine damanul bank kenan, garantie ne wanda ake bada wani gurin aikinsu ne. Ya ce shi ma suka ce mishi dole sai ya kawo takardar nan tukun nan za a yi aiki da shi. Kenan gaskiya yadda muke kwatanta muku, gaskiya duka banki na duniya ko yawancinsu gaskiya banki ne na riba. Kenan riba ko haram ne. Kenan mutum bai dace ba ya je ya yi aiki da banki, haramun ne baktatan, babu ma garrama. Amma duk da haka a ƙasashen Laraba waɗansu suna bakin ƙoƙarinsu sai su mai da bankikin kamar banki Islami, yadda Musulunci ya faɗin ake yi. Kenan gaskiya a aiki ma cikin irin wannan bankokin nan haramun ne in dai mutum yana samun wani aiki, kuma in bai ya samu ya yi ƙoƙari ya nema wani aikin shi daban. Kamar za ka yi aiki ne a gidan giya ko wajen caca ko Loterie Nationale, duk ɗaya ne da bank ayyukan yawanci. Ko da yake bank gaskiya akwai amfani da yake kawo ma 'yan kasuwa, ba gaba ɗaya ba ne kai da za ka yi aiki da bank zai zama haramu kai ɗan kasuwa. In dai ya zamanto bakka harka da harkar riba cikin bankikin, kai ba abin da ya shafe ka, baka ɗaukar bashi, kuma ba ruwanka da harkar nasu na riba. Kuma bank yana tsare ma mutane kuɗaɗensu ne su aje, don a gida baya yiwuwa a aje kuɗi. Kenan yana da amfanin da yawa a banki gaskiya aje kuɗi. Amma abubuwan da aka ƙiya, don ka je ka ɗauki bashi a ƙara maka kuɗi in za ka biya, shine ake cewa riba. Allah yana cewa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah, Qur'ani yana cewa Allah ya haramta arriba, ya halatta kasuwanci ya ce. Kuma Annabi Muhammadu yana cewa la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Kenan Annabi Muhammadu yana cewa Allah ya la'anci duk mai cin riba da kuma wanda yake rubuta, kuma wanda yake wakilta, kenan masu aiki a ciki ko wanda suke shahada a cikin shaida suke bada. Kenan wannan duka haramun ne. Kuma Ƙur'ani yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Kenan ku yi abu, ku taimaki junanku akan gaskiya, kar ku yi akan zalunci da udwan da ism ne za ku ɗauka. Kenan wannan duka yana goda ne gaskiya. Ai yin aiki da bank, in dai kana son ka samu dan kuɗi ne, ba ruwanka, kasuwanci ne za ka yi, ana ƙara maka riba, wannan haramun ne. Amma kuɗinka da ka aje, ko in kuɗin ya zamanto yana ƙaruwa ma a shekara ana ƙara maka, kana iya ka amsa ka je ka ba ma masakin ko ka yi ayyuka na alheri da yawa. Amma duk da haka Musulunci akwai inda yake halatta in dai bank na Musulunci ne. Kenan akwai inda ake cewa kamar bank in tana ɗauki asara, kamar yadda kai ma za ka yi asara in aka baka kuɗin, kenan in ka yi asara kuma in riban da ka samu kai su suna samu, kai ma kana samu, kuma suna ɗauka asara a nan gurin, kana iya ka ɗauki bashi kai. Amma in ba haka ba ne, gaskiya bunuku yawanci duka haramun ne. Kenan a yi hattara, kar a yi aiki da irin waɗannan.